Firaministan Isra'ila Netanyahu ya bayyana cewa rikici tsakanin Iran da Isra'ila ba zai taɓa ƙarewa ba har sai ƙasar Isra'ila ta cimma waɗansu abubuwa masu matuƙar muhimmanci a kan ƙasar Iran. Waɗanne abubuwa ne wannan? Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa rikici tsakanin Iran da ƙasar Isra'ila ba zai taɓa ƙarewa ba har duniya ta naɗe, muddin ƙasar Isra'ila ba ta samu cimma waɗansu abubuwa guda biyu a kan ƙasar Iran ba. Netanyahu ya ƙara da cewa wajibi ne gwamnatin ƙasar Iran ta sauka daga mulki, a samu sabon shugabanci a faɗin ƙasar, ma'ana a kawo ƙarshen gwamnati da kuma tsarin mulkin ƙasar ta Iran baki ɗaya. Mataki na biyu, Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa wajibi ne ƙasar Iran ta kawo ƙarshen shirin makamashin nukiliyarta a hukumance, ma'ana ƙasar ta watsar da mafarkin mallakar wannan makami na ƙare dangi baki ɗaya. A cikin jawabinsa, Netanyahu ya fara da cewa idan ƙasar Iran ko kuma ƙawayenta suka yi ganganci ko kuma kuskuren ɗaukar matakin soji a kan ƙasar Isra'ila, to babu shakka za su yaba wa ƙaya zaƙinta, domin a wannan lokaci Isra'ila ta yi babban tanadi domin mai da martani akan waɗannan ƙasashe, irin martanin da ba a taɓa ganin irinsa ba. A cewarsa, idan Iran ko kuma ƙawayenta suka yi ganganci gurin kai hari kan Isra'ila, to fa za su gabatar da babban kuskure, domin martanin ƙasar Isra'ila zai kasance mai matuƙar girma kuma mai ɗaci ga magautanta. Sai dai har ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, gwamnatin ƙasar Iran ba ta fidda martani akan sabon jawabin firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu akan abin da yake nufi da ƙasar ba. Wannan martani yana zuwa daidai lokacin da rikicin siyasa da kuma na tsaro ke ƙara ƙamari tsakanin Iran da Isra'ila, yayin da ƙasashen duniya ke ta kiraye-kiraye akan ƙasashen biyu su rage tashin hankali domin neman hanyoyin da za a bi a warware abubuwan da ƙasashen ke tunani a kansa cikin maslaha. Sai dai abin tambayar a halin yanzu, kana ganin irin waɗannan kalamai za su taimaka wurin rage tashin hankali da samar da maslaha, ko dai akwai yiwuwar su ƙara rura wutar wannan rikici zuwa nan gaba? Me ra'ayinka?
Ofa, na san akwai mummunan abin da ke shirin faruwa yanzu haka a Gabas ta Tsakiya. Wannan ja da bayan da Amurka ta daina kai hare-hare cikin Iran, akwai kulleliyar da suke shirin yi yanzu. Duba ku gani fa, yanzu Amurka tana kwashe sojojinta ba gabaki ɗaya daga cikin Gabas ta Tsakiya, ba wai gabaki ɗayansu ba. Sojoji waɗanda suka rage a Jordan da waɗanda suka rage a Kuwait duk ana tattare su. Kuma kun san akwai wani abin da suke shiri na zalunci da suke shirin za su kulla. Mu suna da tunanin makaman nukiliya ne ko ma menene, to ko ma menene muna jiran su zo su nuna mana. Mu ma idan suka nuna irin wannan, ita ma Iran za ta nuna musu wani abin da ba san tana da shi ba. Shi kansa Imam Ayatollah Khamenei ya taɓa faɗa cewa har yanzu akwai abin da suke da shi wanda za su iya nuna wa duniya, amma bayan suke so su nuna. Kuma har ya mutu ba su zo su nuna ba, ba su gaya mana dai menene za su nuna. Amma irin cikin makaman nan, wayansu makamai da suke da su irin haka, wanda idan duniya ka fito ka nuna sai a ga waɗanda suke bayan ka. Kuma kamar yanzu a Amurka akwai wanda suke bayan Iran, su ce a Iran ba ta da makaman nukiliya, ba ta da kaza, ba za ta yi kaza ba. To kaga ba zai ka zo ka nuna wani makami da kake da shi ba. Kaga it means yanzu nan zaka ka samu wannan support yana ta withdrawing a kanka, a dinga janye goyon baya da ake maka, musamman a cikin gidan Amurka. To yana ɗaya daga abin da ke riƙe Iran ba ta yin ma azaba da ya kamata. Yanzu ku duba irin barnar da aka yi wa Amurka. Kai dan Allah, shekara wata 6 baya kai za ka taɓa tunanin cewa Iran tana da irin wannan ƙarfin ta yi wa Amurka shegen duka a cikin Gabas ta Tsakiya? Ai ba ka taɓa wannan tunanin ba. Saboda abu ne za ka ga idan kan lissafa irin ƙarfin sojan Amurka, kan lissafa su ƙarfin sojan Iran, sai ga ai haba, Amurka minti nawa ce, kamar yadda muka santa a Hollywood, muka santa a fina-finai da ake portraying ɗinta a irin fina-finai wanda dama duk brainwashing ne, kuma mun je mun ga duk ba haka ba ne ba. To ga ma result ma da ya nuna mana shi kansa na sojojinta wanda ake nuna mana cewa wai suna ɗaya daga cikin sojoji masu ƙarfi. Akwai irin fina-finan su za ku ga an nuna muku sojojin sun yi kaza, sun yi kaza, kuma ku dinga jin tsoron su. To gashi nan dai mun gani dai sojoji da suke cikin da suke cikin Sahara sun nuna wa mutanen nan ku su wane ne, ba ku isa ku zo ku kawo mana ra'ayinku ku ce naku za mu ba, ku isa ba, babu ku, wallahi wallahi ba a haife ku ba. Haka Iran ta nuna wa gwamnatin Amurka, shi yasa duk take dan jajja da baya da yaƙin nan, duk da cewa mun san dai kwalleleliyar suke shirin, suna shirin aikata wani abu ne, amma za mu ga kuma me zai faru. Sorry da Allah, akwai Telegram channel ɗina a nan comment section, ka shiga kai join, za ka dinga samun update video kala kala, ko kuma ka shiga in a TikTok kake ko Instagram, ka shiga profile ɗina, za ka ga link ɗina Telegram, sai ka yi join, za ka dinga samun update sosai sosai da videos kala kala na yaƙi da abubuwa suke faruwa.
To alhamdulillah jama'a, ba a gama da bakin ruwan Hormuz ba, ga Babil Manda ta ɗauka. Wato idan ka tsaya ka dubi bakin ruwan Hormuz, abin da ake yi da shi, na rantse da Allah akwai tausayi da jin kai a jamhuriyar musulunci har yanzu.
Tunda aka koma, wato tunda dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen suka tabbatar da cewa sun rufe bakin ruwan Hormuz, a zuwa yanzu an notar da jiragen da ba za ma iya lissafa su ba. Amma ka je bakin ruwan Hormuz ka gani, idan ka ga an notar maka da jirgin ka, sai dai idan ka yi rashin kunya ka biyo hanya, sannan ka biyo ba tare da izini ba. A ce jamhuriyar musulunci almusulma ce, tana bin mutanen nan a hankali ne. Amma gashi nan yamanai mutanen Allah suna nan tunda suka sanar da cewa sun rufe Babil Mandab kuma sun koma yaƙi gadan-gadan. Na rantsi da girman Allah sun notar da jirage sun fi 30 ko 40. Me ma 40? Idan ka je bakin ruwan Hormuz za ka ga an tara jirage ne suna jiran umarni. Amma idan ka zo Babil Mandab, kawai notar da jiragen ake yi. Ba a maganar ma in dai za ka tsallako ko kuma ka doso shi, ba wai maganar ka koma gefe ka je ka tsaya sai an baka izini ba ne. Kawai tun da suka fito kawai notar da jirage suke yi. Kuma abin da zai baku mamaki, kun san jiragen da suka fi notarwa? Jiragen Ingila. Duk jiragen Ingilan da suka ɗauka tabbatar da cewa suna safarar mai a wa'annan ƙasashen makotan Yemen ɗin nan, to a yanzu haka in dai suka doso bakin ruwan Hormuz ɗin sai an notar da shi, da kuma jiragen makotan a yanzu haka. Shi yasa a rayuwa idan aka ce maka mutum yana da ɗan kwanciyar hankali ko kuma yana ɗan rufin asirinsa, to ka bi shi a hankali, ba kamar wanda aka rasa ya rasa komai nashi ba ne. Duk lokacin da aka ce mutum ya tashi a cikin yaƙi, bai san wani jin daɗi ba sai yaƙi, bai san komai ba sai yaƙi, to idan wannan yaƙin ya shiga zuciyarsa fa, shi in ba gani yayi an kashe shi ko kuma yana kashewa ba, hankalin shi ba zai taɓa kwanciya ba. Su ya tsani ma ya zauna lafiya. Kai da kake ganin cewa kana cikin rufin asiri, kana cikin kwanciyar hankali, kai ne kake so kaga ka zauna lafiya, ka gina nan, ka kera nan, ka kera nan. Shi wanda aka sa shi a cikin masifa bai ki kawai ya mutu a masifar ba, kuma ya sa kowa cikin masifa, kuma ya maida kowa cikin masifar da shi yake ciki. Yanzu gashi nan ana Hormuz, Hormuz, Hormuz. Yanzu Hormuz ma ta zama ita nata nafila ne. An zo Babil Mandab, har yanzu ba a magana. Yaƙin ake bugawa, su kuma notar da jiragen suke. In dai zaka ɗauko mai ka doso, notarwa suke. Kai bi suke ma inda ake lodo man ma suna ƙara bambamawa. Su to ba hankali ne da su ba. Shi yasa wani lokaci ka san da wanda zaka yi faɗa, kuma ka san da wanda zaka taro faɗa. Ba hankali ne da su ba, an riga an hore su da mutuwa da mutuwa. Babu wanda bai rasa wani nasa ba, babu wanda bai rasa. Shi yasa ma idan ka dubi tsarin ƙasar Yemen, su daban ne a duniya, daban ne. Yadda ka san Afghanistan haka suke, kuma ba a taɓa cin su da yaƙi ba. Yanzu gashi nan daga shigar Ingila yanzu an notar da jiragenta sun fi 30 zuwa 40, banda manya-manyan jirage na ƙasashe. Kuma sannan ba bambantawa ake wannan jirgin Indiya ba ne, wannan jirgin China ba ne, wannan duk jirgin da zai ɗauko kayayyaki a wa'annan ƙasashen Larabawa, in dai zai zo wajen nan sai an notar da shi. Kuma yanzu gashi bugawa ake so ake a dakatar da faɗan, masu sun yadda sun ce yanzu suka fara. Shi yasa yanzu suka fara. Ga Babil Mandan an rufe ta kif, gwara ma Hormuz. Akwai damar da za ku je ku biya kuɗi ku wuce, akwai damar da za a ba ku izini ku wuce. In kaga an nota maka da jirgi, kayi rashin kunya. Su babu wannan, babu ma wanda za a je a samu, babu wanda za a je a samu a dakatar da su, babu. Kuma yi suke yi, kullun yi suke. An tsayar da faɗan, masu ci gaba da yi suke yi, ci gaba da suke yi. Shi yasa mutane sai da ku yi hankali ba, duniya za ta shiga masifa, za ta shiga yunwa. Daman abubuwan da suke riƙe duniya wa'annan kofofin ne guda biyu. Duk wani da aka ji an ce kaza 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 kaza, duk ƙarya ne. Ko Rasha bata kai wa'annan kofofin guda biyu ba, saboda anan arzikin yake, kuma su ake zalunta. Kuma yanzu sun ja baki, sun ja sun rufe. Yanzu ba a gama da jamhuriyar musulunci ma, ba a san ma yanda za a gano ta, a zauna da ita, a zauna zaman sulhu ba, barantana ta yi musu magana. Su kuma ga wa'annan sun zo sun barke, kuma aiki suke yi babu dare babu rana. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya shirye su idan ma shirwa ne, idan ko ba ma shirwa bane, Ubangiji Allah ya haɗa da su, ya gama da su gaba ɗaya. Allah.